Jama'ar jihar Kaduna, ya haƙuri? Muna ta haƙuri ko? Allah ya ba mu haƙuri. A ci gaba dai da haƙuri. Ya muka ji da wannan doka? Kaga wa'inda matansu ba sa ganin su akan kari, wanda in ya fita tun safe sai 12n dare, yanzu za ta daga ganin shi tun safe sai ya gundure ta. Wato wani abin da na gane da zaman gida shine, ka san mata sai a hankali. Wata za ta cewa, "Da Allah dan siyo min goruba, dan siyo min dan tamatsitsi, da Allah dan wanke min kwa, dan taya nan wanke kwanukan nan, da Allah dan yanka min albasa." Wato sai na fuskanci gaskiya, gaskiya mata na aiki a gida sosai sosai. Ga fitinar yara, kai gaskiya mata a jinjina muku. To gwamnati dai a dai duba mu da idan rahama, a sassauta mana. Kusan yau satin mu ɗaya kenan a gida, an hana mu doka, an sa mana dokar ta ɓaci a Kaduna, ba shiga ba fita. An sassauta mana saboda fa lamari yana ta ƙara ƙamari. To ɗan abin da muka tara ya ƙare, ɗan abin da mutane suka tara ya ƙare, ɗan abin da muka tara ya ƙare, mun gama cinyewa. So in dai ba so ake mu yi zuru ba, da Allah a dai duba mu. Allah kawo mana wannan sauƙin cutan gaba ɗaya. Allah ya ƙara kare mu gaba ɗaya. Masu wannan cuta Allah ya ba su lafiya a duk inda suke a faɗin duniya. Allah kare mana wannan musiba. Da na tuna wani wa'azin Sheikh Jafar, ya ce dama in tashin duniya ya zo, rigima ta gabashin duniya yake kunnowa, ko irin su China ko irin abin nan. To sai daga wannan cutar ta coronavirus daga China aka samu ta, alamun ƙarshen duniyan kenan ya zo. To Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Na gode, sai an jima.